Ta dai tabbata dai Jamhuriyar Nijar da kuma Mali game da Burkina Faso za su daina amfani da kuɗin sefa, yayin da ƙasar China da kuma India game da ƙasar ta Rasha suka fara goya musu baya domin amfani da sabon samfurin kuɗin nasu. Sai dai dubbannin al'umma dai kuma suna ta murna akan cewa tabbas dama ya dace da a daina amfani da kuɗi bugun Faransa a ƙasar ta Nijar da kuma Mali game da Burkina Faso. Wasu kuma suna suke ganin fa kada idan an ce za a daina amfani da kuɗin ya jefa ƙasar ta Nijar da kuma Mali da Burkina Faso a cikin wani hali. Shin masu sauraro, kuna goyon bayan da a daina amfani da kuɗin sefa? Ko kuma a'a, kuna so da a ci gaba da amfani da kuɗin sefa a Mali da kuma Burkina Faso game da Jamhuriyar Nijar? Haka zalika dai kuma masu sauraro, za dai ƙara sauraron irin gagarumin nasarar da jami'an tsaron sojojin Jamhuriyar Nijar da na Burkina Faso suka samu wurin sheƙe wasu tarin 'yan ta'adda. Sannan kuma dai za dai ƙara sauraron irin yadda ƙasar ta Nijar da kuma Burkina Faso suka fice da ƙungiyar G5 Sahel yayin da suka koma ƙungiyar AES. Haka zalika dai kuma masu sauraro, za dai ƙara jin irin wasu kalamai wanda Firayim Ministan Jamhuriyar Nijar Ali Lamine Zeine ya bayyana akan irin takunkuman da ƙungiyar ECOWAS ta kakkaɓa musu akan cewa tabbas zalunci ne. Duk dai muna ɗauke da cikakkun rahotanni. Amma masu sauraro dai, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan cewa ta mai albarka, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Masu sauraro dai sai ku gyara zama tsaf, bari dai mu fara sako muku irin yadda aka tattauna da Firayim Ministan Jamhuriyar Nijar Ali Lamine Zeine akan irin takunkuman da ƙungiyar ECOWAS ta kakkaɓa musu da kuma hanyoyin da za a bi domin ƙaurace mu wannan takunkumai. Shi yasa dai muke so dan Allah da ku gyara zama tsaf domin sauraron wannan sautin murya na tsawon akalla kusan mintuna 20 har ƙarshe.
Makon ne wata takaddama ta kunno kai game da yunkurin sulhu tsakanin ƙungiyar ECOWAS da kuma gwamnatin mulkin soji ta Jamhuriyar Nijar. Bayan da ministan harkokin wajen Najeriya Ambassador Yusuf Maitama Tuggar a cikin wata hira da BBC ya yi zargin cewa sojojin a Nijar tamkar ba su shirya sulhu ba tunda sun ƙi su saki tsohon shugaban ƙasar Muhammad Bazoum. A filinmu na Gane Mini Hanya na wannan makon, abokin aiki na Imam Sale ya tattauna da Prime Minister Nijar Ali Lamine Zeine, wanda ya mayar da martani akan wannan batun da kuma buƙatar Nijar na a yi sulhu da ƙungiyar ECOWAS domin ɗage takunkumin da aka kakabawa ƙasar. Ali Lamine Zeine ya soma ne da zargin cewa akwai masu hana ruwa gudu a kewaye da shugaban ECOWAS kuma shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu.
Na ce a kewaye daga shugaban ƙasar Najeriya akwai wasu ƙwararru waɗanda suke mai da hannun agogo baya. To sai aka waye gari yau ƙarara shi wannan minista ya fi dokan shi. Mun haɗu da shi a can ƙasa mai tsarki, wato a Riyadh, inda na mishi magana cewa ya sha yin irin wannan maganganu bisa kafafun watsa labarai na musamman ma Turai ko Faransa, inda muna ji maganganun wannan ba ma jin daɗin su. Cancanta ba a ce yau ministan ƙasar Najeriya yana irin wannan maganganu. Mu ji daɗin su ba.
Prime Minister, maganar da shi ministan harkokin wajen Najeriya da kuma abin da su ECOWAS ke cewa shine ku ba wa shugaba Bazoum dama ya tafi duk ƙasar da yake so a duniya, ba lallai sai an kawo shi Najeriya ba kamar yadda suke batu, alabashi sai a sasanta a cire muku waɗannan takunkumai da aka kakaba muku. Me zai hana a saki Bazoum ne idan ana so a sasanta?
Ina son saboda Allah da Annabi, kamun a yi zancen shi shugaban ƙasa, tsohon shugaban ƙasa, a tuna da miliyan 26 mutan Nijar da 'yan uwanmu wanda suke arewacin Najeriya wanda suke wahala akan wannan takunkumi da aka kakaba mu, wanda baya da tushe ko kusa. Su sun wanda suka ɗauki wannan matakan sun sani babu a cikin kundin tsarin shi ECOWAS wato ƙuduri ɗaya wanda ya ba da izinin a rihe boda, a hana shigowa da magani, a hana shigowa da abinci, a cire wato wutar lantarki. Duk wannan abu ne wanda ya shahi talakawan ƙasar Nijar da ƙasar Najeriya.
Amma shi yana magana kamar hakan wani martani ne.
Me zai sa ba a tuna da wannan ba?
Yana ganin amma
kuma ina son ka sani. Ina son ka sani a cikin kalamomin shi ya nuna cewa ma ba a yarda ba ma a yi sulhu. Yo sulhu yayi wanda manya-manyan malaman Najeriya wanda suka yi tawaga su biyu ko su uku suka zo nan, Sheikh Bala Lau da duk wasu manyan malamai wanda mu duk a nan ƙasar Nijar ba mu ga wanda suka yi su mutunci. Sarakan Najeriya, sarki musulmi da tsohon shugaban ƙasar Najeriya Abdulsalami da duk wasu masu hannu da shuni, duk mutanen arewa wanda suka abin ya sha musu kai. Ai a can Makka da na gaya mishi na ce waɗannan mutanen suna ciki.
Kuma mu a ganin mu waɗannan su ne da su ne ake canza miyau, har muke tsammanin ma an karo samun hanyar da za a bi a fita daga cikin wannan ƙangi. To kaji irin abubuwan wanda yake ni ina tsammanin ko bai da labari ne ko kuma raɗin kanshi ne, Allahu alam.
Amma abin da yake magana shine sharaɗin farko da su suka gabatar shine a saki shugaba Bazoum. Ko kuma kuna magana cewa ba ma kwa so a kawo wannan maganar cikin tattaunawa. Sannan hatta takunkuman da kake magana, ai an sa su ne kamar yadda shi ya faɗa, an sa su ne a matsayin martani ga abin da ya faru.
Wa ya gaya mishi haka?
Ba wai haka kawai ana zaune lafiya aka wayi gari aka kakaba wa jamhuriyar Nijar takunkumi ba, Prime Minister.
Wa ina so ka gane su waɗannan mutanen masu daraja, ai muna tattaunawa da su. Kuma muke tsammanin duk yadda za a yi za a zo a ciwo kan wannan matsala da take tsakaninmu. Kuma mu a yanzu zancen da ake fa, mutan Nijar hankalinsu ya tashi akan suna gani wai babbar ƙasar Najeriya yau a ce tsakaninmu ake jin mu. Ka ɗauka hoton da aka yi wannan abun, duk ƙasashen da suke kewaye da mu, ka ɗauki Mali da Burkina Faso suka yi abu biyu wanda za a zo a gani. Na farko suka ce ba su yarda ba da irin wannan rashin adalci. Na biyu suka ce wannan zancen yaƙi shi da yake yi, ai cikin wasu sanarwa da ya ba da baya cewa za a kama hari. Ƙasashen guda biyu suka ce ba su yarda ba a zo a kama ƙasar Nijar hari. Wanda suke kewaye da mu ka ɗauka duk yawancin su ba wanda ya yarda irin wannan kalamomi da shi da yake fitar da su. Kuma ai inda an ci gaba da yanda ake son waɗannan mutanen da muke magana da su, wallahi tallahi ba abin da zai gagara a tsakankaninmu. To shine nake son a lura a gani, ba ma son tashi hankali tsakaninmu da ƙasar Najeriya da Nijar, duka ɗaya ne. Mu kan nan, mu ni kan na da nake maka magana, muna da tushe da Najeriya. Kuma duk ka ɗauki mutanen wanda suke cikin gwamnatinmu kashi kusan 90 da wani abu, duk kowa yana da 'yan uwa a Najeriya. Kuma kuma kuna da 'yan uwa a Nijar. Kenan ya cancanta a duba a gani abin da ya shahi talakawa, abin da ya sha musu kai. Kuma wannan abu da aka ɗora ba wani abu ne wanda ake bin gaskiya ba, abu hanya ta gaskiya ba.
Yanzu ku menene matsayinku akan buƙatar da ECOWAS ta gabatar ta cewa a saki shugaba Muhammad Bazoum ya tafi kowace ƙasa da yake so a duniya?
Kai ma na ga alama baka tun tashin farko akwai sharuɗa guda uku da aka ɗora ma ƙasar Nijar. Ƙasar Nijar fa ba da bulala ba aka tura ta zuwa ECOWAS, a cikin yarda ne da sulhu da komi. To duk da wannan rashin gaskiya da aka yi da rashin adalci da aka mata, aka ce wai za a iya a yi magana da ku sai kun yarda an zamna an yi sulhu an nemi mafita. Wannan sharaɗi ne na farko. Ga yana ma zancen mutan Nijeriya so nawa suka zo nan, mu ma mun tura ministoci sun kai huɗu suka tafi can. Kenan wannan sharaɗi an cika shi. Sharaɗi na biyu shine shi tsohon shugaban ƙasa da kake zancen shi. Ai ECOWAS suka ce ya cancanta tunda kafofin watsa labarai na Faransa suna cewa ba a bashi abinci, an muzanta mishi bashi lahiya kaza kaza. Suka ce tilas sai a bari in sun zo a je a gan shi. Ni ne ma na raka tsohon shugaban ƙasa Najeriya mai girma Abdulsalami da shi sarkin musulmi na Sokoto, kai har da shi ma president na ECOWAS. Muka je mu muka same shi a gida, suka ga lafiyar shi lau. Suka tambaye shi ya ce lafiyar shi lau. Sharadi na uku shine mu ba da misali wani lokaci ne za a yi na riƙon ƙwarya. Shi ma muka gaya musu muka ce ba a Nijar an sani ba a taɓa ba lokacin da ya taɓa wuce shekara 3. Kenan duk yadda za a yi 'yan ƙasar Nijar in sun zamna sun canza miyau za su fuddo lokacin da za a yi wannan riƙon ƙwarya a je zaɓe wanda Allah ya sa ya samu a bashi. Ba a yi maja-maja ba, ba a yi ba toge a wurin zaɓe. Kenan sharuɗa guda uku ɗaya na bin ɗaya mun cika. Muna jira ECOWAS su ɗage wannan takunkumi na rashin gaskiya da na rashin adalci. To kuma sai aka shiga wani zance can daban. A saki tsohon shugaban ƙasa. To shi tsohon shugaban ƙasa a ƙasar shi yake, kuma babu abin da zai same shi. Kuma in menene ma 'yan Nijar su ne za su san yadda hanyar da za a bi a ciwo kan wannan matsala.
To ina fahimce ka, Prime Minister, babu batun sakin shi shugaba Bazoum kenan domin ci gaba da tattaunawa.
Kenan kai a ganin ka babu ɗage rashin adalci da ake ma Nijar.
Abin da shi ministan harkokin wajen Najeriya, ai shine nake ƙoƙarin ba da amsa.
Ina ma tambaya. Ka rabu da zancen ministan harkokin Najeriya, wannan zai kawo matsala tsakanin mutane.
Abin da yake magana shine abin da yake magana shine idan babu maganar sakin shugaba Bazoum to tamkar ku ba ku shirya a samu mafita ba.
Ka rabu da shi wannan. Eh, ina son ka sani duk irin wannan kalamomin da yake tafiyar da su, wallahi tallahi kalamomi ne wanda Faransa take furtawa, shi ne yake aiki da su. Kawai mu a wurinmu kuma bai cancanta ba a ce ba darajar mutumin Nijeriya ba ne ya riƙa bin irin wannan kalamomi. Kuma in kusanci ne ma nike tsammani mun hiku kusanci da su.
Ba su ba suka rene mu, ba mu makarantotun su muka je. Yau abu ɗaya ne shiga tsakaninmu da su, rishin darajar ta muka ce to su bara mana ƙasar mu su tafiya su. Shi ne wadi wannan matsala wannan. Kuma ku yanzu abin da muke so ka gane kai yanzu, kuma abin da muke so talaka Najeriya su sani, musamman ma mutanen Arewa, muna musu godiya tunda mun ga yadda suka tashi da sarakansu da malamansu da talakawansu da 'yan kasuwarsu suka ce ba su yarda ba.
Amma a
Wannan 'yan Nijar ba su iya su mance haka. Muna musu godiya a bisa haka. To ba ma so ya zamanto wani minista ya fito yana kawo ta ce na ce a ciki. A'a, a yanzu abin da muke so mun duk irin abin da aka ce mun yi, mun yi, kuma a yanzu a shirye muke kai har ma mun shirya tawaga wa shugaban kasa Janar Tchiani ya ce a ɗauko duk wani wanda aka sani mai daraja a Nijar. Mu je mu Najeriya mu tar da 'yan uwanmu ne mu ce musu to ga abin da ya kawo mu, muna son irin wannan matsala ta samu a ɗauke ta. Muna cikin wannan zaman jiran ne yake fuddo wannan magana. Ka ji abin da ake ciki.
Zan sake maka wannan tambaya, shin me yasa ba kwa son sakin shugaba Bazoum ne?
Ni ba wa ka taba ji ya ce bai cewa ba zai saki Bazoum ba. Abin da yake wakana yau a ƙasar Nijar, an sha juyin milki a ƙasar Nijar. Diori Hamani shekara 13 yayi, Tandja Mamadou gidan kaso aka kai shi wajen watan shi 17. Mamman Usman aka ɗauke shi aka sa shi gidan sojina. Yau shi wannan ɗan talikin da kake zancen shi, gidan da yake a nan yake a zamne. Kuma lafiyar shi ana kula da ita. Lokacin sakin shi in ya zo za a sake shi. Babu wani wanda zai ce zai kama mutum ya riƙe shakana a kan rishin digi. Kada ku mantawa 'yan ta'adda suke zawa ci shiga ƙasar mu su zo su yi abin da suka dama. Yau Allah ya taimake mu, kamar yadda yake faɗi wai an bar sojina sun zo gari sun zama na can 'yan ta'adda suna abin da a wannan ba gaskiya ba ne ba. Yau ko da muke mu kare ƙasar mu, mu kare mutuncin 'yan ƙasar mu, muna neman lafiya da zaman lafiya. Wannan in ya samu insha Allahu ummi ne ma zai wakana a ciki. Kuma ka tuna ina son ya zamanto kamun a yi zancen mutum ɗaya a yi zancen mutum miliyan 26, kuma a ɗauki duka mutanen ku na Najeriya, 'yan uwanmu wanda suke arewan Najeriya. Yau su kansu ai muna jin rediyo, muna jin yadda suke cikin wahala a ciki. Muna ai ba gaskiya ba ne ba. Gara a diba a gani. Kuma ai shugabannin wanda suke cikin ECOWAS ai mun yi magana da su a ƙasa mai tsarki. Dukkan su kowa ya ce yanzu zance kallo ya koma wajen Najeriya. Abin da muke jira yanzu mu gani shi shugaban ƙasar Najeriya Tinubu shine yake wakiltar wannan, muna tsammani za a cikin laciyantaka za a zo a zamna a diba a gani a ɗauki wannan takunkumi da aka zuba ma 'yan Nijar da 'yan Nijeriya su ma suna cikin takunkumi. Takunkumi da aka kakaba mamu. Ai tun tashin farko ba dalilin ba sakin a fita da shi daga ƙasa shi tsohon shugaban ƙasa ne, a'a, saboda dalilin juyin milki ne da sojina suka yi. Shi ne dalili. To, a je a zo ana zuwa ana zawa ana ɗaukewa sharaɗuɗɗuka har aka kawo wannan. To kenan in ka lura akwai lauje cikin naɗi.
Me kuke zargi?
Ai na ma zancen ƙasar da take bayan cikin wannan bayan abubuwan wannan. Tunda su kansu shugabanni da suka ɗauki wannan matakan ai ba dan wannan ba ne, na juyin mulki ne suka faɗi da bakin su suka ce musu yarda ba juyin mulki na sojina. To kuma daga baya yanzu sai aka waye gari kawai sai wannan zancen zai fito. Mu kuma mun san ba wannan ba ne, akwai lauje a cikin naɗi.
Kamar za ka yi ƙarin bayani sosai, wani lauje kuke zargin cewa akwai a cikin naɗin?
To su wanda suke zancen wannan su za su ba da bayani wata rana, musamman ma su turawan wannan menene yasa suke turawa su ce tilas sai an yi wannan ke a ba da su tafi. Wannan shi dan uwanmu ne, ko ba a taɓa yi ba duk juyin mulki da aka riƙa yi wajen guda shida a ƙasar Nijar a ce a ɗauki mutum a tafi da shi waje. In menene ma a cikin ƙasa muke samun sulhunmu, kuma wallahi ba abin da zai same shi. Ina son a san da haka.